Yogaye da su waɗanda abin ya yi ƙamari, an wuce da su a birnin Dosso. Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙin al'amura. Shi dai ko a so ko a ƙiya, al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 ya kalar da komi cikin ƙasar mu ta Nijar. Shekara guda da wata guda, har yanzu tambayar ga ta rasa amsa. Wai menene dalilin aiwatar da wannan karan aiki irin na mai da ƙasa baya, wanda a sanadiyar shi ake nan ana ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya, garkuwar da ake yi musu irin ta babu gaira babu dalili? In dai dan wagga tubke ke ƙarya na cewa al'amarin tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar, inda ba su agaza ba da komi ya hancakale, ana cin hanci da rashawa, ana handama da babakere. Zancen nan da ake, in aka dibi halin da ƙasar mu ta shiga, tana buƙatar addu'a irin ta sosai sosai, saboda komi ya hancakale cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Shin kaka za a yi yanzu a kwatanta ma ɗan Nijar ya yarda cewa wai Cani ya zo don ya magance tsaro, alhali nan Bankilara kusa tun wajejen 22 ga watan Yulin da ta gabata Firefe na Bankilare ya tsero yana nan Tera? Har ila yau dai, idan muka komo al'amarin Bankilaren, mun samu labarin cewa akwai wasu mutane bayan Allah, akwai wani mai gadin Nigelec, akwai wani mushan lakwal da dai sauran wasu jama'a da aka yi kidnapping kinsu, aka yi awon gaba da su. An sako wasu, amma su har yanzu ba batu ba labari, da rai babu rai, Allahu a'lam. To kuma kaka za a yi a hito a yi ma ɗan Nijar kwatamtan cewa wai an samu lahiya a ƙasar ga? Mutane, jama'a, 'yan ƙasa, 'yan Nijar, ku diba halin tagayyara da al'ummar ƙasarmu birni da ƙauyuka suke fuskanta. To jama'a, ƙasarmu ƙasarmu ce, wallahi mu tashi tsaye mu agaje ta. Wasu daga cikin waɗanda suka assasa wannan al'amari na 26 ga watan Yuli tuni sun tsere sun bar ƙasa. Wasu daga cikinsu Allah ya mace su sun.